Dangane da wasu matsalolin da suka shafe mu na ciki ko na waje, da kuma hanyar da za mu ɗauki wasu itatuwa wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba mu su kai tsaye a matsayin magani. Waɗannan an samu manyan malamai da yawa sun yi ta rubuce-rubuce. Wannan littafin da yake hannuna sunan littafin At-Tibbul Badil, sunan malamin da ya rubuta shi Dr. Mustapha Mutawalla. Wannan malami malami ne na ƙasar Misra. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya samu a cikin irin mutane irinsu. Ya kawo hanyoyi guda uku zuwa huɗu. Na farko ya ce akwai at-tibb wal ghaza, hanyar da ake warkar da ɗan adam ta hanyar tsirau. Akwai at-tibb nabawi, zai yi magana akan hanyar da mutum zai warkar da kansa kai tsaye daga Annabi Muhammad. Nabi ya kawo al-ilaji bin ruqa annabawiyya, hanyar da mutum zai waraka ta hanyar waɗanda Annabi ya warkar da su, su ma suka warkar. Ya kawo ilaji bil ashab, hanyar da mutum zai warkar da kansa ta hanyar abinci da abin sha na 'ya'yan itatuwa. Ya ce hatta ƙaho ma an samu nassi kai tsaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi wajen warkar da mutum akan cututtukan da suka dame shi. To muna so, muna fatan Allah ya taimake mu ya sa ikhlasi a cikin wannan karatu. Allah ya taimake ni ya taimake ku wajen sauraro, ni kuma Allah ya taimake ni wajen faɗan abin da ya daidai da Alkur'ani da hadisi. Ko ba komai, babban abin da ya fi kamata mu fara buɗewa a kai shine game da hatsari na sharrin da shaidanu suke sanyawa a jikin ɗan adam. Domin in ka haɗa ka kai ka kawo, mafi yawan cututtukan da suke cutar da ɗan adam, mafi yawan cututtukan da suke cutar da ɗan adam, malamai da yawa suka ce in aka samu cuta a jikin ɗan adam, aka yi magani, aka yi magani, ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, malamai suka ce to kai tsaye ana danganta wannan matsala akan sharrin shaidan. Domin tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata cuta sai da Allah ya saukar mata da magani, wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Sai malamai suka daidaitu cewa to duk cuta a duniya tana da magani. Ɗayan biyu, in ma wanda yake ba da maganin bai san maganin ba, ko kuma asalin maganin da ake ƙoƙarin ba wa marar lafiyan bai dace da cutan don ya warkar da marar lafiyan ba. Abu na uku, ko kuma asalin an samu daidaituwa na magani da ciwo, an samu fahimta da basira na wadda ya gano ciwon zai ba da magani, amma akwai wani halitta a jikin ɗan adam wanda yake batawa. Ko ba komai, malamai suna kallon aljani yana yawo a jikin ɗan adam tamkar da jini bisa nassin hadisin Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai hakika aljani ko shaidan yana yawo a jikin ɗan adam ta magudanan jini tamkar da yadda jini yake yawo a jikin ɗan adam. Wannan ya sanya malamai suka ce to duk wata cuta, duk wani abu cuta da take yawo a jikin jinin ɗan adam, to tana iya rikida ta saje da kowane irin cuta. Ɗauki misali yanzu, in ɗan adam yana da cutar ƙanjamau, cutar nan in ta ci garkuwan jikinsa za ta iya jawo masa kowane irin ciwo. Zai iya tarin fuka, zai iya amai da gudawa, kuraje, ciwon hanta zai iya kama shi, zai iya asma, in yana da diabetes za ta iya ƙarfi. Mana garkuwan jikinsa wanda yake fada da sauran cututtuka yanzu ya riga da ya mutu, kowane cuta ƙofa a buɗe yake zai iya shiga. A taƙaice aljanu suna taimakawa sosai wajen ba da gudumawa akan cututtukan da suke jikin ɗan adam. Amma Allah cikin nasararsa sai Allah ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama malami kuma ya zama likita. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce lallai Annabi Muhammad abu biyu a lokaci ɗaya, manzo Allah ya karantar da addini kuma manzo Allah ya ba da magani. Shi yasa duk ƙasar da suka ci gaba a duniya ana asalin karɓan sunna da addini wajen tsayuwan malaman akan tauhidi da kuma abubuwan da za a kawar da marasa lafiya akan cuta. Ɗauki misali, Yahudawan duniya sun yaƙi arewacin Najeriya ta hanyar maganin cututtukan da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwan gwamnatin ƙasar nan. Duk wanda ya san center na leprosy and TB, asalin ɓangare na kuturta da kuma tarin fuka, sai ka samu Kiristoci na mishan suka taso daga Turai suka zo suka kafa asibitin, suka kafa asibitin, suka kafa muku menene? Coci. In suka ba ku magani sai su muku wa'azi. Da.
Da asalin cutan ido ya damu mutanen Najeriya, 'yan arewaci muka zamto cutan ido da hakiya da yanan ido ya mana yawa, sai kiristocin ƙasar nan suka ce a je a buɗe asibitin ido a Kano. Suka je Sabon Gari suka buɗe asibiti ƙarƙashin ECWA, suna ba da magani, a baka magani kuma a maka wa'azi, a maka da'awa akan addinin Kirista. Haka wasu Turawa daga ƙasar Italiya suka je Port Harcourt suka buɗe asibiti. Aikin da suke shine kula da ƙashi. Duk yadda ƙashi ya lalace ko karaya ya gagara, waɗannan mutane Allah sai ba su basira, sai su warkar da kai, kuma ba sa buƙatan komai a hannunka. Wannan suna yin sa ne domin da'awa da yada addininsu. Mu musulmai mu muka fi cancanta mu yi da'awa kuma mu ba da magani kyauta kuma mu kira mutum akan la ilaha illallah. A taƙaice, aljani halitta ne, yadda Allah ya halicce ni haka Allah ya halicce ka. Aljani yana cin abinci, aljani yana sha, aljani yana da wajen zama kamar yadda ɗan adam yake da wajen zama. Sai dai manzon Allah ya bambance wuraren da aljanu mutanen kirki da aljanu kuma waɗanda ba na kirki ba suke. Lallai ko ba komai, aljanin da ba na gari ba bayi da wajen zama sai wajen ƙazanta. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi manzon Allah ya ce in za ka shiga ban ɗaki ka shiga da kafan hagu kuma ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubus wal qaba'ith. Ya tabbata cewa manzon Allah ya ce duk wanda ya wannan addu'a Allah zai tsare shi daga mazajen aljanu da matayensu. Na biyu, wajen wanke-wanke, Shekul Islam Ibn Taimiyya a littafin sana Alfarqu Baina Awliya'ur Rahman wa Awliya'u Shaitan ya ce lallai nan ma aljanu suna cutar da ɗan adam, musamman mutum namiji ko mace wanda yake zubar da ruwan zafi a wajen wanke-wanke baya ambatan sunan Allah, aljani zai iya cutar da shi. Hakanan ƙofar gidan shiganka in baka addu'a wanda suke ƙofar gida za su cutar da kai. Shi yasa sunna ya karantar da ni ya karantar da kai addu'an fita: bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbana tawakkalna. Muminan aljanu, hadisi ya inganta, annabi ya ce masaukinsu shine saman ɗaki. Ɗakin ka saman silib ɗinka shine masaukinsu, amma sharaɗi in babu hoto babu kare a gidan. Domin duk gidan da hoto da kare yake, mala'ikun rahama ba sa sauka a gidan, kuma ya tabbata lallai shaidanu ne a gidan. Shi yasa annabi ya ba mu uzuri, ya ba mu nasiha ko wa'azi, yawan karanta suratul Baqara a gida, wannan gida aljani baya zama a gidan. A taƙaice, aljanu akwai waɗanda kuma ba su zama a gida, a waje suke zama. Shi yasa aka hana mu fitsari a bakin hanya, aka hana mu fitsari a rami, aka hana mu fitsari a ruwan da yake gudu, aka hana mu samun kango mu shiga mu yi fitsari ko mu yi kashi sai mun nemi tsari da sunan Allah. Akwai aljanu waɗanda zaman su a wajen, kuma akwai waɗanda suke zaune a jeji. Shi yasa waɗannan halittu suna kusa da mu kuma suna cutar da mu matuƙar ba mu neman taimakon Allah. Tunda mun ji cinsu da shansu, akwai maza cikinsu akwai mata, nau'in abincin da suke ci akwai abincin da suke ci irin abincin da muke ci. Shi yasa manzo Allah ya ce in zaka ci abinci ka ci da hannun dama ka ce bismillah. Wahid Abdulsalam Bali ya ce an samu aljanin da ya rame ya lalace har kai ka ce yana da irin cutar zamani. Da aka yi hira da shi ya ce lallai wanda yake cin abinci tare da shi ko ɗan adam ɗin da yake rayuwa da shi, duk lokacin da ya zo cin abinci yakan ce bismillah. Shi kuma bai samun daman cin abincin sai ya ga kaman an sa yana an tsare shi. Wannan ya sababar masa da lalacewa da yunwa da rama. Na biyu, manzon Allah ya gwada mana in kai loma abincin ya faɗi, wannan loman ka ɗauka ka ambaci sunan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai shaidanu cikin aljanu sukan iya ɗauka su ci. Ƙashi na nama in ka jefar da shi, annabi ya ce suka ambaci sunan Allah yana zama abinci. Tunda mun ji abincinsu a taƙaice, akwai aljanun da kuma suke zama a cikin gidanka sababin ka gina gida ka bar emtin ɗaki. Yasa ya zo cikin hadisi ingantacce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gina gida ko ka cika da iyalanka ko ka sa bayan Allah mutanen kirki, ko ka bar emtin ɗaki kuma shaidanin aljanu su cika, ma'ana su cutar da mutanen gidanka. Yasa a karantarwan annabi duk wanda zai shiga cikin gida yana shiga ne da addu'a, addu'an kuma yakan shiga da cewa a'udhu bi kalimati. Ayin zai shiga ɗaki empty wanda ba komai, malamai suka ce ana so ka shiga da ambatan Allah. Wasu malaman suka ce ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Dr. Abdurrahman kuma ya ce a'a, yana ganin tunda ka yi sallama Da za ka shiga gida, Ƙur'ani abin da ya ce, in za ka shiga gidanka ne ka yi sallama. Ya ce shi yana ganin in ka zo shiga cikin ɗaki sai ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Nan annabi ya ce Allah ya alkawari zai tsiratar da kai har tsawon kwana 3 daga kowane irin halitta in dai mai cuta ne. A gurguje, waɗannan halitta wani hanya suke cutar da mu? Wani hanya suke ƙulla alaƙa tsakaninsu da mu? Hanyar guda uku ne zuwa huɗu. Hanya ta farko, ka cuce su za su cuce ka. Hanya ta biyu kuma, Allah zai iya jarabanka da su. Hanya ta uku kuma, asalin matan da suke tafiya tsirara ba sa sa sutura mai kyau, Allah zai iya jarabar su. Ga kuma tsinuwa da la'anta na Annabi Muhammad dangane da matar da take tafiya tsirara, qasiyatin ariyat. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fahimtar sana hadisin qasiyatin ariyat ba wai mace ta tafi tsirara babu kaya a jikinta ba, dukkan wani ɓangaren jikinta da zai bayyana a jikinta har ko ya motsa ko hannu ko ido ko tudun gaba ko baya har ya ɗauki hankalin wani, ya ce to tsinanniya ce, ba za ta shiga aljanna ba, ƙanshin aljanna ba za ta ji ba. Sannan wasu kuma suna jawo aljanu sababin zuwa wajen bokaye da suke yi. Duk wanda ya je wajen boka, bokan malaminsa aljani, kai kuma aljanin sai ya cutar da kai. Wasu kuma suna samun alaƙa tsakaninsu da jinnu a sababin asalin wuraren da suke sana'a ko wajen da suke zama. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu. A gurguje, wani irin cututtuka waɗannan halitta suke sawa a jikin ɗan adam? Ko ba komai, malamai da yawa sun yi rubutu akan irin cututtukan da aljanu suke sawa a jikin ɗan adam, har ya kai ga cewa malamai sun yadda sun gamsu sun rubuta littafi su kutum dangane da matsalan da ya fi girma a zamanin nan, shine aljani zai iya hana matarka aihuwa, aljani zai iya hana ka aihuwa. Yana bujuro wa ɓangaren namiji ta hanyar macen aljana, ana ce mata al'ashiqa. Yakan bijiro ta hanyar namijin aljani ya sami matar mutum ya dinga saduwa da ita ya hana ta aihuwa ta fuskar ashiq. Yasa Abdulna'im ya kawo dalilai da yawa na tabbatuwan akwai jinnul ashiq, aljanin da yake auren mace, da kuma al'ashiqa, aljanar da take auren ɗa namiji. To bayan aljani ya aure ta ko kuma aljana ta aure shi, akwai cututtukan da baya alaka da hana aihuwa, cuta ce gama gari ta jiki, aljani yana sawa a jikin mutum. Cikin cututtuka da mafi girma da malamai suka ce idan yana yawan tasirantuwa a jikin ɗan adam, kai tsaye ana neman mafita ta hanyar Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Bangare na biyu kuma ana neman itatuwa da magungunan da ba su karo na shari'a ba. Wasu suna zargin ahalus sunna cewa da'awan da aka yi a shekarun da suka wuce na maganan guru da laya an zafafa. A'a, abinda malamai suka tafi a kai lallai haka ne. Duk wani guru da layan da ba sunan Allah ba, Shekul Islam Ibn Taimiyya ya kawo dalilai na rashin ingancin su, musamman cikin Kitabut Tauhid. Muhammad bin Abdul Wahab ya kawo nassi ɗaiɗai da yawa daga Annabi Muhammad, wanda ya rataye wani abu hakika bai rataya ba sai da ya rabu da Allah. Har ya kawo hadisi ingantacce, Abdullahi bin Mas'udin ya ce lalle mun je gaida wani mara lafiya, Annabi Muhammad ya yi ƙoƙarin tsinke wani abu a wuyansa. Manzo Allah ya ce masa, wallahi da ka mutu da wannan abin a rataye a jikinka, ranar kiyama ba kai ba rahamar Allah. Mutane tara suka zo wajen goma suka zo wajen manzon Allah, ɗaya daga cikinsu cikon na goma sai manzon Allah ya ƙi musabaha da shi. Aka ce me ya faru? Manzon Allah ya ce ba zan gaisa da shi ba har sai ya cire wannan rataye da take wuyarsa. Amma wasu daga cikin malamai irin Shekul Islam Ibn Taimiyya sun tafi da Abi Zaid al-Qayrawani cewa lallai sunan Allah ba za a ce wa mutum yayi shirka ba. Amma malaman harami sun tafi laya mai sunan Allah, rubuta ayar Qur'ani da sunan Allah, suka ce wannan makaruhi ne a fatawarsu na lajna. Amma Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa, yana da fahimtar cewa lallai mace in tana naƙuda za a rubuta mata ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha ka annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagha. Yana da dalili kuma kai tsaye daga magabata salaf, Allah ya saka musu alkhairi. Almuhim, babu saɓani wajen ahli sunna sunan Allah a sha an fita a musulunci, sai dai wasu malaman sun ki haka, suka ce annabi tofi yayi, saboda haka sun ɗauki tofin. Allah ya gafarta mana. Aljani yana iya sanya wa matarka cututtukan da za ka yi ta shan wahala a asibiti. Mafi saukin abin da za ka gane, Huta. In mace ta tsinci kanta ko namiji yawan ciwon kan da bai jin magani. Ciwon kan na malamai sun kasa shi kashi biyu ko uku. Akwai ciwon kan da goshin za ta dinga ji ko ya dinga ji kaman ba a jikinsa yake ba. Wani kuma tsagin dama zai dinga jin gefen kansa na dama kaman ba a jikinsa yake ba. Wata kuma tsagin hagu. Wani kuma zai ji ƙeyin ne kaman an ɗauki wani kusa ko kifiya ana sukansa, zai ji kan kaman ba a jikinsa yake ba. Waɗannan malamai sun gamsu cewa aljani yana iya sabbabar da ciwon kan da bai jin magani. Akwai ciwon kan da za a sha magani a warke, akwai ciwon kan da kuma kullum rayuwarsa a cikin ciwon kai yake. Wannan malamai suka ce to akwai hanyar da ake bi a tabbatar da jinnu ne ko ba jinnu ba. Sannan na biyu, alama ta biyu bayan tsananin ciwon kan da bai jin magani, yawan ciwon ƙirji tare da bugawan ƙirji. A daidai lokacin ciwon ƙirjin wata ko wani zai dinga zargin kansa yana da alsa, wata za ta dinga jin ita tana da ulsa, duk magunan ulsa ta sha amma babu canji. Kuma tana ɗaukan ƙur'ani ko yana ɗaukan ƙur'ani zai karanta ko za ta karanta, sai hamma, sai gajiya. Tana ajiye alƙur'anin ko ya ajiye alƙur'anin, jikinsa ba zai mutu ba kuma sai ya miƙe. Sannan kuma akwai yawan samun wasuwasi wajen ibada. Idan ta zo za ta yi alwala ta dinga wasuwasi ko ya dinga wasuwasi, shin a banɗaki tsarkin nan nawa yayi ko bai yi ba? Shin alwalan nan na yi kurkuren baki ko ban yi ba? Aljani yana sanya ma ɗan adam namiji ko mace yawan wasuwasi. Shi yasa Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Waswasi, kunci, bacin rai duk alama ce ta sharrin shaitani bisa wannan fassarar magabata na wannan aya. Abu na gaba, aljani yana yawan sanya wa ɗan adam kunci, namiji ko mace ji baya jin daɗin rayuwarsa. Wata ma sai ta ji kamar ta sa hannu a ka ta yi ta kuka, wata ba za ta samu nutsuwa ba sai ta yi kuka. Haka kawai mace ta dinga kuka a rasa me yake damunta. Haka kawai kuna zaune matarka sai ta fashe da kuka. Wata kuma sai ta ji kamar ta sa hannunta a ka ta yi ihu. Wata kuma sai ta ji gaba ɗaya duniyan ma ya fita a ranta. Wata ma sai ta dinga jin a ranta kamar za ta mutu, kamar yanzu zan mutu. Wata kuma ba za ta ji za ta mutu ba, shaidan zai dinga raya mata yawan saban Allah, zai dinga yawan sa mata saban Allah. Wata kuma zai dinga sanya mata bayan ciwon kai, ciwon kirje ya sabbabar mata da tsananin ciwon baya. Wata kuma yakan sanya mata tsananin ciwon mara lokacin al'ada. Yasa malamai suka ja hankalin iyaye, duk wanda yake da ya budurwa ya shekara 10 ya kiyaye abubuwa guda uku. In tana da shi to a nemi malami a karanta mata Qur'ani. Ya budurwar da ta tsinci kanta tsananin ciwon mara lokacin al'ada, ga ciwon kan da bai jin magani, ga ciwon ƙirji ya haɗu da rashin kunya da rashin jin magana, wannan kar a mata baki, kar a tsine mata, a samu malamai suna mata ruƙuya, da izinin Allah, Allah zai raba ta da abin da yake damunta. Sannan kuma akan samu wata mata tun tana karama aljani yake kama ta. Akan samu wani ɗan adam tun yana ƙarami aljani yake kama shi ko yake kama ta. Shi yasa manzon Allah ya ba mu shawara, ana rigakafin 'ya'ya tun daga lokacin da ake saduwa da iyayen. Shi yasa malamai suka gamsu cewa folio da gwamnatin Amurka ta kawo, gwamnatin Najeriya ta karɓa ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi da wasu sarakuna na arewa irin sarkin Dass na Bauchi, ana ganin cewa yahudanci ne da cutan al'umma da cutan addini. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Har abada ba yahude da ba nasare ba zai taba kawo mutum musulmi abin da zai amfana da shi ba har sai wannan musulmin ya lalace ya yarda da shi. In har Amerika ta yana kishin talaka, tana kishin 'yan Najeriya ko tana kishin 'yan Afirka, sai ta daina kashe 'yan uwansu a ƙasashen Libya da Afghanistan. In ce ita ta zo har Afghanistan, ta zo har Libya, ta sababar mana da fitina da cututtuka da kisan gilla da wulaƙanta al'umma. Saboda haka taƙaice rigakafi mafi girma shine dan adam in ya zo saduwa da matansa ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana. Shi yasa masu harkan intanet, in kana searching a Google, idan ka nemi Teens Wise, Teens Wise, TWICE, in ka nemi wannan ka duba, zai ga wallahi harkar folio harka ce ta yada cuta da zuba cuta da kuma amfani da wata dama a kuntata wasu jama'a.
Shi sa Shehu Dan Fodiyo a bayaninsa na rigakafi ya kai kawo a cikin littafin Bayanul Bida'i. Shehu Dan Fodiyo ya ce lallai akwai rigakafi a musulunci, akwai kuma rigakafin da musulunci bai yarda da shi ba. Ya ce rigakafin da musulunci bai yarda da shi ba shine lokacin da Hausawa kafin musulunci da shari'a ya ƙara shiga zuciyarsu, idan yaro yana ƙoƙarin rarrafe akan nemo kan kurciya ko kan zabuwa a naɗa masa laya a rataya masa a matsayin maganin haƙori da koyon tafiya. Wannan shirka ne. Akan samu tsohuwar da bata iya ƙawa'idi da ahabari ba ta yi ƙulle-ƙulle ta tattofa yawun goro ta naɗa ma yaro wai maganin haƙori, ko a rataya ma yaro azurfa. Ana yin haka ko ba yin haka? To wannan malamai suka ce shirka ne. Amma Shehu Dan Fodiyo ya ce asalin rigakafin da shari'a ya yadda shine addu'o'in da manzon Allah ya baka. Manzon Allah ya ce kafin garin Allah ya waye ka samu ajuwa guda bakwai ka ci, lam yadurruhu sammun wala sihir. Allah ba zai amince sihiri ko sammu ya kama ka ba. Wannan rigakafi ne ko ba rigakafi ba? Manzo Allah ya ce kuma ka ce qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, Allah zai baka kariya, babu halitta ko aljari ko wata cutar da za ta same ka. Wannan rigakafi ne ko ba rigakafi ba? Na biyu kuma ya ce rigakafi mafi girma da aka samu a zamanin sahabbai shine sahabban manzon Allah sun tafi yaƙi. Da suka tafi yaƙi sai zamanin Umar sai aka ga garin da za a shiga yaƙin wata cutar annoba ta shiga garin. Umar da shi da tawaga sai suka tsaya za su yi shawara. Sai aka samu wasu daga cikin mutane aka ce to gashi mun zo za mu shiga cikin gari amma mun samu akwai cuta, saboda haka me shawara, za mu shiga ko ba za mu shiga ba? Sai ɗaya ce ba za a shiga ba, sabila da Allah ya ce kar mu jefa kanmu cikin halaka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum akana alaikum kana bikum rahima. Allah bai yadda ku kashe kanku ba dan Allah yana son ku. Sai aka zauna aka yi mitin, sai aka ce to me mafita? Sai wani saurayi ya ce hakika na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka zo shiga gari ka ji ana annoba, kai da kake waje kar ka shiga, kuma kai da kake ciki kar ka fita. Wannan rigakafi ne ko ba rigakafi ba? To waɗannan rigakafi aka yi da to kai sai Annabi ya ce in kai wannan addu'a, bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan ma razaqtana, duk abin da ka haifa a lokacin Allah zai kare shi, shaitan da cutarsa ba za su sumi yaron ba. Shi yasa malamai da yawa suka ce in kana da ɗa ko ya gagara ya zama fitinanne baya ji, tsinuwa da la'anta ba shine magani ba. Ana komawa baya ne a ga lokacin da yake saduwa da uwar yana addu'a ko baya yi. Na biyu kuma wani yakan samu cutan aljani tun yana ƙarami. Manzo Allah ya ce magariba in yayi ku riƙe ƙananan ƴaƴanku, rashin riƙe su za su ci karo da ƴaƴan aljanu su cutar da su. Wata yarinyan ko wani saurayin aljanin ba zai tasiri a jikinsa ba sai lokacin da ya fara girma ko ta fara girma. Wata sai ta fara al'ada ake gane tana da jinnu, wata sai matsalan aure ya zo ake gane tana da jinnu, wata sai ta zo dab da naƙuda za ta aihu sai aljanin ya bayyana sai ya sanya mata sarƙewan haƙori ya kashe ta ko ya kashe ɗan. Wata kuma sai ta zo girma sai aljanin ya same ta, wata kuma aljanin sai ya hana ta aihuwa. Shine ashik. Ashik shine aljanin da zai riƙe mace ya hana ta aure ko ya hana ta aihuwa, amma yana zuwa cikin dare yana saduwa da ita. Ita kuma cututtukan da yake sanya mata ta fuskan ashik da bambanci da na mas, domin ita yakan sa mata ciwon kai lokaci luwa lokaci, ya sa mata ciwon ƙirji da ciwon baya, yakan kuma rikita al'adarta, ba za ta taɓa sanin kan al'adanta yaushe ne ba. Al'adan zai iya zuwa mata 15 ga wata, zai iya kai mata asalin 25, al'adan zai iya jiya ya tsaya yau ya sake dawowa. Shi yasa in muka karanta littattafan fiqh za mu samu waraka akan rikicin jini ta hanyar magabata. Uthaymin ya rubuta littafi At-Tibbul Badil, bamban matsaloli na cututtukan jini, tantance cutan jini na ciwo ko cutan jini na halitta. Wata zai rikita mata al'adar, wata kuma zai sanya al'adantan yana zuwa amma zai dinga zuwa kaman hanta, guda-guda kaman hanta. Wata kuma sai canza kalan al'adan sai zamto yana fita kaman wani koko-koko da ƙarni da yauƙi, har ma mijinta ya dinga kyamatanta.
Wata kuma zai riƙe maran, jinin zai dinga ɗiga kamar yadda ruwa yake ɗiga daga bakin famfo, ɗis ɗis ɗis. Wata kuma zai dinga sanya mata asalin duk lokacin da mijinta ya zo kusancinta bai isa ya sadu da ita ba, in ya zo saduwa ba za ta so ba, in kuma ta amince ta yadda ya sadu da ita, zai kasance azaba da wahala da zafi take sha, babu biyan buƙata. Wata kuma idan bata ji zafin ba zai cire mata sha'awa, mijin yana nasa ne amma ita ba ta ji. Sannan sharrinsa mafi girma, bayan ya cutar da matan kuma zai iya cutar da mijin in ya same shi baya azkar. Su da dama suna kashe kuɗinsu a maganin basir, ba basir ke damunsu ba, jinnu yake damunsu. Domin so da dama wani namijin sai ya zo dab da iyalinsa sai al'auran sai dawo kaman ba namiji ba. Idan ya fita waje wata matan banza ta burge shi, Allah ya kiyaye, ko ya je Ushodi ko ina ɗaya. Kun mance anguwannin da suke ha? Kana zuwa ke ta Ikeja ko Ikeja, duk waɗannan anguwanni ne da tsiraici yayi yawa, Allah ya kiyaye. Sha'awarsa zai iya tashi, amma ga matarsa ta sunna babu sha'awa. Wani lokacin kuma aljanin zai iya cutar da mijin, sai yana saduwa da matan sai ya ji babu sha'awa a tare da shi, yana yi ne kawai amma baya jin komai. Wani lokacin kuma aljanin da ya sa sai namijin ya fara ya fara sai ya wayi gari ba namiji ba. Wani lokacin kuma aljanin zai bar namijin ya sadu da ita, amma in maniyinsa ya zo fita, shi da kansa a jikinsa zai ji maniyinsa yanda ya kamata ya fita ba haka yake fita ba, sai aljanin ya tsitsinka maniyin, sai maniyin ya zamto very light. Ko ya sadu da ita ma yana shiga jikinta tana tashi sai maniyin ya gangaro daga jikin matan. Duk aljanu suna wannan. Wani lokacin kuma aljanin dai dinga sanya wa matar mijinta in ya zo kusa da ita yana wari, ko mijin ya ji matarsa tana wari, ko aljanin ya canza maka kamannin matarka. Wata rana ka ganta ta yi haske, wata rana ka ganta ta yi duhu, wata rana ka ganta ta yi kyau, wata rana ka ganta ta yi muni. Kuma wannan aljani yana iya aihuwa da ita ba tare da ka sani ba. Sai dai alamomi malamai suka ce, na farko wannan saduwa da ita cikin bacci da yake za a iya samun ciki. Ana cikin saduwan wata rana kuma sai ta ga jininta ya ɗauke gaba ɗaya, jinin baya zuwa. Duk matan da take fama da aljani na saduwa da ita cikin bacci za ta dinga tsintan kanta wajen ɗaukewan jini. Wata takan kai wata guda ta ga jinin bai zo ba, wata kuma takan kai wata 2. Sannan kuma lokacin da jinin ya ɗauke za ta dinga mafarkin tana aihuwa ko ta aihu. Za ka ji wata mata tana cewa mijinta, je na yi mafarkin na aihu. Za ka ji tana cewa tana mafarkin jirajirai. Wata rana kuma za ta waye gari kawai ta tsinci kanta gari ya waye, jini ya yanke mata. To nan ne suke ganin cewa alama ce ta ta aihu da jinnu. Kuma bayan ta yi wannan aihuwan za ta dinga mafarkin cikin, za ta dinga cikin mafarki tana ganin jinjiri tana shayar da shi nono. To wannan alaman ta aihu da aljani kuma tana shayar da ɗan aljani bata sani ba. Za ka dinga ganin matan nonanta ya cika yadda ka san mace mai ciki. Wata rana za ka ganta ma matarka in tana da ciki da jinnu, za ka ganta tana kamar mace mai ciki, ta yi haske, cikinta ya ɗan tashi, har ma nonanta ya cika. Wata da ka gama har alamomi na masu ciki tana ji. Wata idan mai ciye-ciye ne, ka san an ce akwai mata masu kwaɗayi ko, wata nama ne sai ya tura ta ƙofar gidan su Malam Ismail. Wata kuma masallaci malam a ƙofar masallaci Alhaja zai tura mijin wajen tsire kenan. Akwai matan da kuma an ce ba tsire take so ba, abubuwa irin na marmari. To sai ka ga matan da take da wannan signing din, sai ka dinga ga alamomi na masu ciki, yawan tashin zuciya, yawan zubar da yawo, wata ma har amai zaka ga tana yi. Amma da za a je asibiti a yi scan sai a same ta babu komai a tare da ita. Lokacin da kuma ta samu wannan mafarki ta aihu da jinnan, za ka ga wannan cikin ya fada, za ka ga nonon kuma ya canza daga halittansa ya dawo kamar mai shayarwa. Kuma irin waɗannan matan in ka tambaye su lokacin da take wannan mafarkin, in ta matsa nonon za ka ga nonon yana zuba tamkar da matan da take shayarwa. To duka wannan sharri ne na ashir. Mafita malamai duk sun kawo mana.
Wata kuma aljanin zai hana ta aure. Duk saurayin da ya zo maganan aure sai ta ƙi shi ko ya ƙi ta. Amma ita budurwa, abinda malamai suka ce ana gane ashik ɗinta shine bayan ciwon mara da ciwon kai za ku ga tana rama. Shi kuma namiji idan aljana ta kama shi tun yana saurayi, abu na farko da take masa sharri shine za ta cire masa sha'awan 'yan matan zahiri. Idan mace ta ce tana son sa sai faɗa. Haka ita ma budurwa, in aljani ya aure ta tun tana budurwa, duk wanda ya ce yana son ta sai faɗa. Kuma in namiji ne yana da aljana, za ka samu cewa in ya kwanta yana mafarki, duk lokacin da ya kwanta yana mafarki, zai dinga mafarkin wata mace ta zo yana saduwa da ita. Sannan kuma shi namiji inda nasa ya fi muni ba irin na mace ba, aljanan in tana son sa tana saduwa da shi, za ka ga al'auransa yana ƙanƙancewa. Za ka ga shi da kansa yana ganin al'auransa yana baya. Kuma lokacin da sha'awansa ya kamata ya tashi, za ka ga asalin al'auransa baya miƙewa inda ya kamata. Kuma za ka dinga samunsa yana fama da ciwon mara. Kuma za ka gan shi yana lalacewa, yana ramewa. Idan ɗalibi ne, in an tura shi makaranta karatun baya ganewa. Idan mace ce tana da ashik, duk abin da ta fara na alkhairi ba za ta iya ba. Wata ma sai ta zo shiga makaranta, daga gate ɗin za ta ji gabanta na faɗuwa. Wata kuma sai ta zo ta shiga makarantar, yarinyan za ta shiga ajin ta zauna a ajin, amma malami na zuwa zai shiga aji sai gabanta ya faɗi, sai ta ji kaman ta fita daga ajin. Haka shi ma ɗalibin zai ji kaman ya fita ajin. Haka malami zai zo yana darasi a aji, yana ba da lecture, sai hankalinta ya zamto gata amma mind ɗinta is absent, ma'ana hankalinta yana waje. Sai malamin ya gama karatu, namijin da macen sai su ji hankalinsu kuma ya dawo. Idan matar aure ce ko kuma magidanci, hanyoyin tattalin arzikinsa zai dinga baya. Idan mace ce, duk abin da ta kama sai ya lalace. Idan namiji ne, duk abin da ya fara ba zai daɗe ba sai ya lalace. Sannan kuma akwai jawo ci baya ta fuskan tattalin arziki. In ya kai ga cewa ɗalibi ne baya gane karatu, in ɗan kasuwa ne sai ya fara sai ya lalace. Za ka samu yana canza sana'a a shekara sau biyu ko sau uku. Kuma ga kuɗi yana samu, amma sai nemi ina kuɗin ya shiga, shi ba neman mata ba, shi ba shan giya ba. A gurguje, waɗannan matsaloli suna da yawa. Menene mafita? Wani hanya ɗan adam zai bi ya kare kansa? Hanya na farko shine kiyaye dokar Allah da kuma karanta Alƙur'ani da addu'o'i irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu na farko shine ana neman malami mutumin kirki wanda yake kusa da Allah ya karanta wa mara lafiya Alƙur'ani. Sai dai kai magidanci, yarka ko matarka, kai ma shari'a ta baka dama ka karanta musu Alƙur'ani. Amma wasu malamai sun kawo akwai hanyoyin da ake gane aljani a jikin yarka ko a jikin ɗanka. Na farko, ana fara kama hannun jijiyan ɗan adam, namiji ko mace, domin hadisi ya zo, Annabi ya ce aljani yana yawo a jikin ɗan adam ta magudanan jini. To wannan jijiya guda biyun sai a kama, sai a matsa. In ka kama sai ka ce bismillah. Mu gana ka, kun gana? Sai dai ku riƙe shi kasa tashi. An gane ko? Kun ga kamar nan hannunsa, sai ka kama, sai ka ce bismillah, sai ka matsa, sai ka karanta Ayatul Kursi. In yana jikinta, Allah zai bayyana shi. Kuma idan ciwon kai ya tsananta ga mace, ta sha maganin ya ƙi sauka, kama wannan jijiyan ka ce bismillahi, ka matsa da ƙarfi, ka karanta Ayatul Kursi. Kana sake hannun, jikinta zai mutu, kuma za ta ce Allah ya bata lafiya. Abu na biyu, ana kama asalin nan kai a karanta ayoyin Qur'ani. Qur'ani ko inan waraka ne. Wa nazil min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Bayan nan kuma za a nemi asalin abubuwa guda biyu zuwa uku a wajen wasu malamai. Suka ce bayan an yi wannan karatu, za a iya samun ruwa mai kyau, marar lafiyar namiji ko mace ta sa hannunta ko ya sa hannunsa a cikin ruwan, inda hali kuma a nemo albasal, Shine da Hausa ake cewa albasa. A yayyanka, a zuba a cikin ruwan, a samo gishiri a zuba, a samo kanwa a zuba, sai ka dukufa ka sunkuya kanka, bakinka na bugun ruwan, kana karanta ayoyin Allah. Wannan ayan Ƙur'anin shi zai yi tasiri a cikin ruwan, shi zai yi tasiri a albasan. Wannan albasan kuma in aka gama karatun sai a ɗauki albasan, tunda karatun Ƙur'ani ya bi jikin albasar, sai a ɗauki albasan a ambaci sunan Allah a ci. Allah zai sanya albasa da karatun Ƙur'anin da yake jiki ya yi tasiri a jikin ɗan adam. Sai a ɗebi ruwan kuma a yi bismillah a sha, sai a yi ƙoƙari a shafe jikinta a inda ba ƙazanta. Idan kuma mace ce take samun rashin bacci a cikin ɗaki, ko iyalanka ba sa bacci, ko aljanan yakan hana ta zama, don yana daga cikin sharrin aljani ya hana matarka zama a gida. Duk wani hanyar soyayya aljani yana rabawa. Wata tun kafin aure in saurayin ya sallama sai ta jiranta bayi so. Yadda malaman musulunci dai har yanzu ba su gamsu da maganan saurayi da budurwa su haɗu su yi hira su kaɗai ba. Malamai da yawa suka ce an yadda a yi hira ƙarƙashin wani hadisi da wani sahabi ya ce yana son wata mace, manzan Allah ya ce to ka je ka ganta kafin ka aure ta. Nan malamai suka ce to ya halatta a je a tattauna, ka ganta ta ganka, amma sai da matakala guda biyu ko uku. Matakala na farko shine duk wanda zai je tattauna da budurwa a matsayin hira, hadisi ya inganta annabi ya ce kar ka keɓanta da mace ko biyu face na ukun kume. To nan in za a yi hira an yadda ya je ya ganta, malamai suka ce ana son na farko in da su yi hiran ya zama uban yana gida. Na biyu kuma idan gidansu ne, to in ba gidansu ba kuma sai a nemi wani waje ko su shigo cikin falo, babu laifi, akwai karramawa da mutuntawa. Amma za a yi hiran ya zama saurayin yana hannun dama, budurwar tana hagu, uban yana tsakiya, a yi hiran da shi. Kun ga wannan babu wani magana na yaudara ko ƙarya, haka ne? Kuma ba za a daɗe ba. Ina samarukan nan, fatawan ya yi ko bai yi ba? Ina bai yi ba, saboda hiran ba za a daɗe ba. Ana farawa abin da zai yi nisa saurayin a tambaya shine yaya makaranta, yaya gida, yaya baba, ga babana, mama kuma tana gida, shikenan, to dama na gaishe ki ne, sai an jima. Haka ne? Amma in babu uba to sai an mata waya ma ce ki zo da a rufe ƙofa, ba haka ake yi ba? To idan haka ba zai yi ba kuma a sa babban wanta, domin ƙananan yara an gane cewa mu a Bauchi da an fara turo 'yan mata da ƙananan yara, samarukan sai su ɗauki kuɗi babba mai girma sai su ce je sayi biskit, wajen neman canji har an gama hira sai a bashi kamar ₦1000 a ce je sayi biskit na ₦50 ko na ₦20. Kaga kafin ya je ya nemo canji mene duk abin da za a yi na shedanci an yi. To a taƙaice ana so a ɗebi wannan ruwa, in suka sa hannunsu ta ci albasan sai a bi cikin ɗakin. Kuma ko yanzu matar kan tana complain, yanzu nan mun gama karatu je ka gida, in tana complain tana firgita tana tsorata ba ta iya bacci, ɗebo ruwa a samu katon daro a yanka albasa a sa, ki sa hannunki a ciki haka ta sa, sa gishiri kanwa, kara bakinka, karanta Fatiha, karanta Ayatul Kursiyu, a karanta kulhuwa, Fatiha, Ayatul Kursiyu, Amanar Rasul, Suratul Kafirun, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas. Amma wajen Suratul Falaq wa min sharrin naffathati fil uqad ana so a maimaita shi. Bayan nan sai Suratul Nas, sai bismillahi arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yudhik wa min kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfik Allahumma rabban nas أذهب البعث واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما أعوذ بكلمة الله التامة التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Wannan addu'a malamai suka ce duk taurin kai da fitinan aljani Allah yana kaskantar da shi ya wulaƙanta shi albarkacin wannan addu'an Annabi Muhammad.
In aka karanta, to ce ta ɗauki albasan ta ci. In ta ɗauka ta ci, ta ɗebi ruwan, ka ce ta yi wanka, ma'ana ta shafe jikinta da shi. Sauran ruwan ɗauka bi duk cikin ɗakin kana bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi ukhruj aduwallah. Na farko ka kira sunan Allah, ka nemi taimakon Allah, ka fitar da shi da izinin Allah. Wannan shine abin da malamai suka ce duk wanda yake da matsala ya yi haka a gidansa, da izinin Allah baccin da zai yi sai ya fi baccinsa na da. Bayan nan kuma ana samun asalin habbatin sauda, a yi rukuya a ciki, a yi hayaƙi a cikin ɗaki. Matan da aljanin yake saduwa da ita ta tsuguna, wannan hayaƙin ya shiga jikinta. Shi kuma namiji wanda aljana ta cire masa sha'awar matarsa, domin da a iya gane aljana ce ta cire maka sha'awar idan ka zo kusa da matanka baka zama namiji. In ka kwanta kana mafarkin kana saduwa da mace, in ka fita waje sha'awarka yana ƙarfi sama da in ka zo kusa da iyalinka. To nan Dr. Mustapha Mutawalla ya ce ana buƙatar ka da abu guda uku. Na farko, ka je ka nemo al'asal, zuma. Qur'ani ya ce fihi shifa'un linnas, Allah ya ce waraka ne ga mutane. Na biyu, ana so ka je ka nemo habba. Manzo Allah ya ce waraka ce, shifa'un min kulli da'in illa sab. Habban nan gari ake so ka nemo, amma ana so a nemo laban ko halib, madara na ruwa. In baka samu madarar saniya ba, to ka je ka samu irin madarar da muke da su a nan, irin madarar nan na Peak. Amma Peak kar a yi amfani da Peak ɗan Najeriya, a yi amfani da Peak na Holland, dan Peak na Holland ya fi kusa da fresh milk akan Peak na Najeriya, soya ne. Haka luna ma kashi biyu, a nemi na Jidda na waje, wannan fresh milk ne, na Najeriya waken soya ne, kar a yi amfani da shi. Allah ya shiryar da mu bisa lalace wanda kasan nan ta yi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya. In aka ɗauki wannan madara sai ka juye shi a kwano, sai ka ɗora kwanon a wuta, sai ka ɗauki cokalin habba sai ka zuba, sai ka ɗauko asalin wannan zuman cokali uku sai ka zuba, sai kuma ka gauraya ka ƙara ruwa a kai. Bayan ya dahu ya yi ɗumi, sai ka ɗaga, sai ka karanta waɗannan ayoyin da na faɗa, sai ka sha. In ka sha ba a so ka kwanta, ana so ka zauna na awa guda, dan ana son kan ka kwanta da awa ɗaya za ka sha. To wannan da yake fama da wannan matsala, da izinin Allah sha'awarsa zai dawo kan halalinsa, kuzarinsa zai dawo kan iyalinsa. Wancan sha'awa kuma sai ya ɗauki hadisin manzon Allah, in matar banza ko wata mace ta bujuro maka, manzon Allah ya ce ka dawo gida, abinda wacce take da shi matarka tana nan. Sannan mata a wajen tafsiri sun gaya min wani abin da yake faruwa, kuma akwai laifin ku. Mata suna zargin ku zargi guda 13. Zargi uku daga ciki, na farko shine wasu mazajen ba sa kyautata wa matayensu ta fuskan suturar da za su ƙawata musu a gida. Wasu mazajen kuma ana zargin su da cewa asalin koda matar ta yi adam ma baya dawowa gida sai bacci. To kaga wannan wanda bai dawowa sai bacci, maganan ado bai taso ba, dole matan banza su dinga ɗauke masa hankali. Kuma ban ga sana'a a duniya da zai kai ga in ka fita tun daga ƙarfe 6 sai 'ya'yanka sun yi bacci ba. Wasu suka ce ya faru a Kaduna, wani ya tsinci kansa irin wannan neman kuɗin da babu zama da iyalin. Wata rana sai ya dawo, aka kafa doka ko ya yi tafiya ko kuma babu tafiyan a wannan lokacin, sai ya kwanta a gida. Yaransa kuma aka dace ranar ba makaranta, da suka leko sai suke cewa mamansu, ga wani mutum akan gadonki mama. Kun ganin yana gwada menene? Akwai nisa tsakaninsa da 'ya'yansa. To saboda haka irin wannan hakkin tarbiyya ma ana ganin ba za ka iya ba ma 'ya'yanka ba. Hanya ta gaba akan abin da ya shafi ilaj na masul jin, yara waɗanda suka tsinci kansu cikin gagara da taurin kai, ka haifi ɗa, duk ƙoƙarin da kake a kansa baya yi, kana tura shi makaranta yana zuwa filin ƙwallo, abin da kake so ya yi baya yi. Nan malamai suka ce ba tsine masa da la'antansa da ka yi ba, addu'a za ka masa, sai ka samu ruwa mai kyau. Wasu malaman suna ganin ana haɗa ruwa guda uku, ba wai suna faɗa akan komai ba, saboda ayoyi da nassosin da suka zuwa kai. Na farko ruwan sama, ƙur'ani ya ambace shi. Na biyu ruwan zama, ruwan sama, ruwan zamzam. Na uku kuma ruwa wanda yake na kogi.
Waɗannan ruwan aka haɗa su, in ba a samu ba kuma a yi amfani da kowane irin ruwa, sai a karanta waɗannan ayoyi da na ambata da waɗannan surori da na ambata, Fatiha, Ayatul Kursi, Qul huwa, Falaki, Nasi, da waɗannan ayoyi su bismillah raqiq da makamantansu. Dab da asubahi a ɗauka a ba ma yaron ya sha, ya shafa jikinsa. Bayan sallan asubahi a bashi. Malamai suka ce gab da sallan magariba a ɗauka a bashi, lokacin matan da take fama da jinnu za ka ji tana cewa dab da magariba tana samun mutuwan jiki da kuma asalin kasala. Haka aljanin da yake raba mata da miji, duk macen tana da jinnu za ta gaggari na wayewa, mijinta in ya zo fita, yana fita hankalinta na Allah Allah ya dawo, amma tana jindirin muryarsa sai gabansa ya faɗi. To duk waɗannan malamai suka ce yana daga cikin sharri irin na aljanu. Mafita ana samun waɗannan abubuwa kamar haka. Sihiri ko jinnu in ya kama matarka ko aljani fitinanne gagararre, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ana duba aboko. Ruku yadda ake yi ana yi akan manhajin sunna. Wanda ake mata ruƙuyan da wanda yake kai mai ruƙuyan, imaninsu da yaƙininsu yana kaiwa ga Allah ko ga malamin? Lokacin da imaninka da yaƙininka da malamin da wadda ake masa jinyan ya haɗu ya koma ga Allah, sai a samu natija. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan kuma ana duba babu laya ko wani guru a jikinta. Wallahi akwai matan da take fama da ciwon kai kamar za ta mutu. Ni na sa a mata ruƙuya, ina zaune ana ruƙuyan, alaman aljanin yana jijjiga a jikinta, amma wallahi tana nan babu ciwon kan sai karuwa yake. Na ce ki ji tsoron Allah, jikinki akwai wani abu. Ta ce eh, an bata maganin kamun kai. Da ta kunce kanta ta ciro, ta sa hannu a cikin himar ɗinta, sai ta ciro laya da baƙin zare. Ana karanta mata Ƙur'ani sai ta faɗi, sai Allah ya bata lafiya. To ana haɗa waɗannan magunguna kamar haka. Waɗannan magunguna malamai suka ce babu wani cuta na aljani ko sihirin da za a yi amfani da wannan face Allah ya warkar da mutum bisa dalilin fatawan Annabi Muhammad. Manzo Allah da ya umarce mu amfani da habba. Na biyu kuma akwai man zaitun. Na uku kuma akwai qustul hindi. Hadisi ya inganta cikin Bukhari, manzo Allah ya ce ina umurtan ku da amfani da alhindi, da Hausa ana ce mata sanya. Shi yasa Allamatul Jazira bin Baz, Allah ya gafarta masa, ya ce in ka samu asalin man qustul hindi kai ruƙuya aka ɗiga a hancin marar lafiya mai aljani, atishawar da zai yi yana fitar da jinnin ne ko kuma Allah na ƙona aljanin ko ya halaka shi, saboda Annabi ya ambaci itacen a matsayin magani. Kama samun ta gaskiya yana wahala, dan ɗan kwalbarsa baya wuce kaman wannan a Misra ina ga baya wuce $100. Ina masu harkar canji, $100 nawa ne a naira? Saboda haka mansa yana da tasiri sosai da sosai. Idan ba a samu man ba, za a iya samun asalin daqiq nasa, sai kuma a samu asalin butran, da Hausa suna ce masa mangelo. Ana so kuma a samu za'afaran, ana so a samu misk, ana so a samu wardi, ana so a samu khaltit. Waɗannan mayuka guda 10 ake haɗawa a yi ruƙuya, marar lafiyan a dinga shafa masa da safe da yamma. Sannan kuma sai ɓangaren cututtukan da ba na jinnu ba. Akwai cutan da yake jikinmu wanda ba cuta ce ta jinnu ba. Waɗannan cututtuka malamai sun mana hanyar da za mu samu waraka. Kamar Ibn al-Qayyim al-Jawzi yayi magana akan zanjabil. Zanjabil da Hausa ana ce masa citta. Namijin da yake da ƙarancin mani a jikinsa, idan ya sami citta, yana dafa citta yana shan ruwan cittan da madara, wannan yana samun ƙarin ruwan mani a jikinsa, kuma maniyin jikinsa baya tsinkewa ko bai lalacewa. Sannan ana amfani da hulba game da namijin da yake samun matsala na raunin al'aura, ko matar da mijinta yana kusancinta, ni'imar jikinta tana jin bai kai ga yadda zai biya buƙata ba, ita ma tana zargin kanta bata da ni'ima, za ta yi amfani da man hulba, za ta yi amfani da kuma asalin zuma. Sai dai kafin mata da mijin su kwanta za su sha hulba cokali ɗaya ƙarami, su sha zuma cokali 3, sai bayan awa ɗaya su kwanta. Sannan bayan nan Matan da take zargin kanta bisa mijinta yana kusancinta, asalin tana samun matsala na zafi, ko namijin da yake saduwa da iyalinsa yana saurin kawo inzali, wannan abin da suka ba da shawara, zai nemo asalin habba manta, amma habba 'yar Misira na kamfanin Hawa. Zai samo zaitu lawuz, zai samo kuma asalin zaitu simsim. Su ake haɗa su guda biyu a dinga shan su da madara kafin a kwanta da kuma da safe kafin a karya. Sannan wanda kuma bai san waɗannan ba, a gargajiyance zai iya amfani da kankana da dabino. Kankana ana cinsa ne asalin a samu kankana, amma sai an ci dabino kafin a ci kankana. Dabinon ana so a samu wuturi, aƙalla ka ci guda bakwai ko ka ci guda tara. Kankana kuma kana da hali ka samu rabi ko ka samu kwata. Amma shawarar da wannan ya bayar, Dr. Abdul Na'im a cikin Al'ilaji bil Ashab, ya ce shawararsa shine idan har za ka ci kankanan, kar ka zubar da 'ya'yan, ka tauna 'ya'yan, tana narkar da tsakuwar da yake koda ko tsakuwar da take cikin ɗan adam na appendix. Kuma wanda yake cin 'ya'yan kankana, ban ɗakinsa yana sabawa da wanda yake shan ruwan baya cinta. Sannan kuma ana iya samun kwakwa da dabino, ana cin su, suma suna da tasiri wajen namijin da yake samun matsala na rashin asalin biyan buƙata lokacin da yake kusancin iyalinsa. Su kuma mata, dangane da magungunan da suke sha na ƙarin girman nono ko rashin hana shi faɗuwa, domin waɗannan malamai suna so ne su raba mu da likitoci su haɗa mu da Annabi Muhammad. Idan mace tana fama da wannan matsala ko namiji yana buƙatan matarsa nonon ta yafi yadda yake, dan wani namijin buƙatarsa a jikin matarsa ya ga wannan wajen, wani kuma fuska yake buƙata ya gani, wani kuma jikinta yake so ya gani. Ala'ayi halin, idan nono ne yake ɗauke masa hankali, yana so kuma ya maintaining, kar ta sha maganin Turawa, dan maganin Turawa, Dr. Robin Hood a cikin Discovery Channel ana wani program da shi yana bayanin asalin magungunan da ake sha na pumping ɗin nono yana causing ɗin kansa. Hanyar da za a bi shine za ta samu waɗannan abubuwa guda huɗu. Za ta samu ɗanyen shinkafa, za ta samu kuma asalin alkama, za ta samu garin hulba, za ta samu garin habba, sai ta haɗa su waje ɗaya. In ta haɗa su waje ɗaya sai su zama gari. Sai ta samu ayaba, shine ake ce masa almauz da Larabci. In ta samu ayaba sai ta busar da shi, ta niƙa shi, sai ta haɗa garin gaba ɗaya waje ɗaya. Sai ta samu gyaɗa, ana ce mata fulis sudani, amma mu dai a Bauchi fassara mafi rinjaye da aka fassara ta ana ce mata gyaɗa mai bargo. Ban san nan garin ko abin da ake ce mata ba, gyaɗa mai bargo. Ha? Ya yi take?
Ba wanda yake da baki
Gyaɗa ce, babban gyaɗa. In an soya ta ba ta da daɗi in kana ci, mai ya mata yawa. Me sunanta a nan Lagos? Ha? A akwai wanda na ji a makaranta mata sun ce mun sunanta Kampala a Lagos. Eh, sun ce ana ce mata Kampala. Almuhim, muna so ne a fahimce ta yadda za su yi amfani da ita. Ha? ‘Ya'yan shi ne gyaɗa mai bargo? A'a, ba ka tare da mu. Gyaɗa ce sosai, gyaɗa babbar gyaɗa wanda in aka ɓare ta, in aka dafa, in aka soya ta ba ta da daɗi, mai ya mata yawa. Ha? Jikinta kaman jikin maciji. Ok, babu ita arewa? Yawwa, ƙwaya biyu ce, ƙwaya biyu ce. An fahimta? An gane? To wannan gyaɗan ita buƙatar da ake da ita ɗaya ne. Su matan sun san yadda ake sarrafa kunun gyaɗa. To wannan ɗanyar gyaɗan ake so a daka a zuba ta a ruwa. Sannan kuma ana so su samo aya, su sarrafa ayan yadda suke sarrafa shi, yadda suke kunun aya. Sai su haɗa wannan ruwan gyaɗan da wannan ruwan ayan, Shine zai zama asalin sanwa na dafa wancan garin a matsayin kunu. Idan suka dafa shi ya dahu, sai ka ɗauki nauyin saya mata madara, gari da ruwa duk zai yi. Amma in ana so ya mata amfani ya kashe cutar da ke jikinta, a zuba zuma. In ta sha shi da safe, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa, haka da daddare. Sai dai in mace bata da miji kar ta yi, dan yana ƙara wa mata sha'awa kuma yana ƙara musu yawan nono. Amma suka ce in tana so nonantan kafin ta yaye ɗanta, dan akwai matan da in ta yaye ɗa nonon yakan dawo kamar slippers. To wannan lokacin da take shayar da shi, za ta ɗaga shi daga nono na sati 2, za ta fara shan wannan, kuma za ta nemo rigan nono mai nauyi ko kuma in ce mai ƙarfi wanda zai matsa nonon, ta dinga sha har lokacin da za ta cire yaron a nono ta ci gaba da sha. To wannan nonon ba zai lalacewar da za ta yi kaman in ba ta shansa ba. An gane ko? Haka shi ma namiji zai iya taya ta sha, amma sharaɗi sai in matan su biyu ne, saboda zai iya samun matsala na ciwon mara a wasu lokuta. Saboda kasancewa yanayin lokaci, ina ganin sati na sama za mu ƙarasa magungunan da ya kawo wannan. Dan dama alkawarinmu da ku, insha Allah ta'ala, nan asibiti ne na addini, insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Takardar da na muku alkawari gashi nan. Abinda na ƙara a ciki wanda ban muku bayani ba shine wannan takarda. Abinda muke so shine na farko mu riƙe shi kuma mu dogara da Allah wajen karanta shi. Addu'a yana amfani lokacin da ake karanta shi in imanin mai addu'an ya koma ga Allah, kuma abin da yake ci Allah ya yarda da abin da yake ci. So nonantan kafin ta yaye ɗanta, dan akwai matan da in ta yaye ɗa nonon yakan dawo kamar slippers. To wannan lokacin da take shayar da shi, za ta ɗaga shi daga nono na sati 2, za ta fara shan wannan, kuma za ta nemo rigan nono mai nauyi ko kuma in ce mai ƙarfi wanda zai matsa nonon, ta dinga sha har lokacin da za ta cire yaron a nono ta ci gaba da sha. To wannan nonon ba zai lalacewar da za ta yi kaman in ba ta shansa ba. An gane ko? Haka shi ma namiji zai iya taya ta sha, amma sharaɗi sai in matan su biyu ne, saboda zai iya samun matsala na ciwon mara a wasu lokuta. Saboda kasancewa yanayin lokaci, ina ganin sati na sama za mu ƙarasa magungunan da ya kawo wannan. Dan dama alkawarinmu da ku, insha Allah ta'ala, nan asibiti ne na addini, insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Takardar da na muku alkawari gashi nan. Abinda na ƙara a ciki wanda ban muku bayani ba shine wannan takarda. Abinda muke so shine na farko mu riƙe shi kuma mu dogara da Allah wajen karanta shi. Addu'a yana amfani lokacin da ake karanta shi in imanin mai addu'an ya koma ga Allah, kuma abin da yake ci Allah ya yarda da abin da yake ci. Allah ya azurta mu da waɗannan abu. Ya zo cikin sunna, idan mutum ya samu kansa cikin kunci ko damuwa ko wani abu wanda ya fi ƙarfinsa, ya rasa yadda zai fitar da kansa, yake fatan Allah ya cire shi, Allah ya fi ƙarfin abin, waɗannan addu'o'i ya dace ya riƙe, bakinsa na furtawa, zuciyarsa na ƙudurtawa, Allah zai cire cikin wannan matsala kamar yadda Allah ya cire Annabi Yunus a cikin kifi. Kalmar da ya kamata a faɗa shine babu adadi, zaka ce: Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim. اللهم رحمتك أرجو فلا تقلني إلى نفسي طرفة عين وأصله لي شأني كله. لا إله إلا أنت، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Malamai suka ce fassara da ma'anar addu'an yake gwada Allah zai amsa addu'anka, saboda akwai tsantsan tauhidi da komawa ga Allah. Kace Allah kai ne rayayye, kai ne dawwamamme, cikin rahamarka nake neman agaji. Lallai na sai da babu wanda ya cancanta in bauta masa, in nemi taimakonsa, in koma gare shi sai wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa, ubangijin al'arshi mai girma. Ya Allah, ni bawanka ne, ina kwaɗayin rahamarka cikin wannan matsala. Allah ka cire ni cikin wannan matsala, kar ka bar ni cikin wannan matsala daidai da yadda bawa yake kifta ido. Allah, bayan ka magance min wannan matsala, sauran matsalolin ma Allah ka magance mun. Ya Allah, in ka sauƙaƙa min wannan kunci da talauci da wahala da damuwa, ba wanda ya sai tsananta mun.
Ya Allah, in ka tsananta mun babu wanda ya sai cire ni. Allah, kai ne Ubangiji na, kai nake kira, nake neman taimako, ba zan maka shirka domin talauci ko wahala ba. Lalle Allah ka tsarkaka, ni bawanka na zalunci kaina. Wannan malamai suka ce duk wanda ya shiga cikin damuwa yana fila raka biyu, ɗauki ruwan Zamzam. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sha Zamzam da niyyar da ka sha, Allah zai biya maka buƙata. Ruwan Zamzam ɗin nan tsadarsa 150 a nan Lagos, amma mu a arewa naira 60 ne, a Kano, a Bauchi naira 50. In ka farke guda ɗaya sai ka kalli gabar, dan hadisi ya inganta in zaka sha Zamzam ana so ka fuskanci alƙibla. Manzo Allah ya ce kuma in ka zaka sha ka ambaci sunan Allah, zuƙa uku ake so a yi. Dan sahabi ya sha ya ce ba haka ya ga annabi ya yi ba. Annabi ya ce in zaka sha, tunda addu'a ne, a fuskanci alƙibla, kowane sha sai ka bijiro da buƙata kuma ka yi addu'a. Shine lokacin da zaka sha sai ka ce bismillah, ya Allah zan sha da niyan kaza, Allah ka biya mun buƙata. Ma kafin nan sai ka yi tawassuli da wannan addu'a, kana sauke kofi Allah yana biya maka buƙata gwargwadon imaninka. Allah ya biya mana. Malamai suka ce wannan ya dace mace mai naƙuda ta karanta. Ita mace mai naƙuda lokacin da take cikin halin naƙuda, na farko ana so ta samu ruwa ta yi alwala. Wato lokacin da bawa yake cikin matsala, shedan yana dab da ya halakar da shi. In yayi alwala ya ambaci sunan Allah, ya samu kariya da nisanci tsakaninsa da shedan. Bayan nan kuma ana so ta karanta ayatul kursi, sai a karanta mata wannan a cikin ruwa, ka annahu ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu, har zuwa ƙarshen addu'a. Ko a karanta mata la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ka annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagh. A cikin ruwan Zamzam da a karanta a bata ta sha. Wannan Allah na sauƙaƙe mata wahalar naƙuda, bai wuce wahalar zara gashi a cikin gari ba. Cikin addu'an akwai addu'an mutumin da ya tsinci kansa cikin talauci da kunci da baƙin ciki da bashi da damuwa. Abu Umama ya ce na tsinci kaina na je masallacin Annabi na zauna, Allah sai ya turo min annabi, ya ce me ya kawo ka masallaci ba lokacin sallah ba? Ya ce ga matsalar da nake ciki, bashi da kunci da talauci ya min yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk lokacin da ka karanta wannan kalma, Allah zai cire ka cikin kunci da talauci da bakin ciki da damuwa. Addu'an shine Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazni wal ajzi wal qasli wal bukni wal jubni wa ghala'id daini wa ghalabati rijal. Wannan sahabi ya ce ban gushe ba akan wannan addu'a sai da Ubangiji ya cire ni, ya toshe man duk wata ƙofar da ake kira na talauci, Allah ya buɗe min ƙofar arziki. Abokinsa ya ce har ya koma ga Allah, karayan arziki da bashi ba mu gani a jikinsa ba, sai dai biyan bashi ma wasu Allah ya sa masa yake. Saboda haka talauci ya dame ka, koma ga Allah. Wannan addu'a na gaba yana da kyau mu kiyaye shi saboda 'ya'yanmu masu firgita da tsorata cikin bacci. Malamai suka ce babu wani ɗan adam da zai samu cin kansa wajen firgita da tsorata cikin bacci ta fuskan aljani ko ba aljani ba. Ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Wannan in aljani ne ko damuwa ne, Allah zai yaye masa, amma in bashin banki ne kuma sai ya je EFCC. An gane? Addu'ar da ya kamata mu kiyaye, idan kana da ɗa ko ya kana so Allah ya kare su daga aljani ko matsafa, sai ka dafa kan ɗanka ce masa a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabi, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Idan Allah ya jarabe ka, ɗanka ko ‘yarka ko gobara ko asara ya same ka, ba a son ihu ko kuka. Abin da ake so ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa qlub li khairan minha. Wannan manzo Allah ya ce Allah na cire maka abin da ka rasa, kuma Allah na azurta ka da abin da yafi wannan. Kamar Ummu Salma ta ce Allah ya azurta ta da mijin da yafi mijinta, shine Annabi Muhammad. Ma'ana mijinta ya rasu, da ya rasu sai kunci da talau da damuwa ya sa ta yanzu ga tsufa ga kuma 'ya'yanta, yanzu maganan da ake yi sun girma, wa zai iya ɗiban 'ya'yan, wa zai iya aurenta ga tsufa? Sai ta ce manzo Allah ya koya mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati. Ta ce sai Allah ya turo mata mijin da ya fi mijinta, shine Annabi Muhammad. Ta ce ban ce zan auri annabi ba ma sai da manzon Allah ya aiko min, da ya aiko min kuma sai da na masa yanga.
Ta ce na masa tsufa kuma ina da kishi, ina da 'ya'ya. Ya ce duk guda ukun kowanne Allah zai ba shi ikon riƙewa. Wannan addu'a ita za mu tsaya kai. Mutumin da ya matar 'yar Annabi Muhammad ta ce a gaya wa manzan Allah ta tsinci kanta cikin halin damuwa, hidiman gida ya mata yawa, wani taimako manzan Allah zai mata? Manzan Allah ya ce ku gaya mata zan zo in bata duniya da abin ya fi duniya girmansa, alkhairinsa kuma ya fi abin da yake cikin duniya. Ta ce cikin dare manzan Allah ya zo ya same mu, ya ce daga yau idan za ku kwanta wannan addu'an ana magana mai mata ne, an gane? Wanda yake da mata da shi da ita za su kwanta sai su ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34, 100 kenan. Ta ce tun da muka riƙe wannan duk wani matsalar gida sai da Allah ya cire shi. Kuma ya ce ko a filin yaƙi nake ba na barin wannan addu'a. Ya ce yunwa aka yi a Madina sai da Allah ya azurta gidana ake ɗaukan abinci a ciyar da mutane. Ya tabbata a sunna annabi ya fito ya ga matarsa tana ta addu'a tun bayan sallan asuba har gari ya waye. Sai ce ba za ki gaya mun ba me kike yi? Ta ce ina neman yardan Allah. Ya ce to ne kalmomi biyar na faɗa sai da Allah ya nuna mun mala'iku 70,000 suna rige-rigen ɗaukar ladan. Maza Allah me ka karanta? Sai ya ce mata subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Waɗannan a ne kamata saboda yanayin lokaci za mu takaita. In Allah ya sa muna raye mun samu lokaci za mu ci gaba da bayani akan waɗannan cututtuka da waɗannan halitta suke sawa da kuma cututtukan da ba na wannan halitta ba. Wannan malami Dr. Abdul Na'im wani mafita ya kawo mana kai tsaye daga annabi. Kullum mu gane magani akwai hadisi daga annabi, akwai kuma gwajin da malamai suka yi. Alkawarin da ne na takarda dole ya zamto masallatai mu muna da tsari. Wannan takarda ni na yi nawa na buga, zan danka wa liman Malam Yahya. Abinda nake so shine a yi photocopy. In aka yi photocopy takardar nan, takardar nan ba guda ɗaya ba ne, takardar nan guda biyu ne akan na bayanin da ne na ashif. Kowa ana buƙatar magidanci wannan matarka ta karanta, in akwai matsalar da yake damunta to da izinin Allah malamin ya kawo mafita. Mun fassara shi da yare mafi sauƙi Hausa. Wannan kuma addu'an kai namiji ya kamata ka riƙe. Wayannan takardu guda biyu zan danka su ga hannun Sheikh Malam Yahaya. Abinda nake so shine ina so kwamitin masallaci a ɗauki kuɗi a je a yi photocopy, amma in za a yi photocopy ina ba da shawara a je masallacin Alaja, akwai wani ana ce masu Malam Garba, photocopiyansu yana da kyau. A je a bugo, in aka bugo a bugo kaman guda ɗari ɗari, kowane guda ɗaya ni na ba da fatawa a sayar da shi naira 50 50. Abin da aka sayar sauran kuɗin da aka samu a saka a cikin asusun masallaci, sai Allah ya baka lada, Allah ya bani lada. In kuma kana da daman ma da in an bugo za ka ɗauki kuɗin yanzu, ka ɗauki 2,000, 3,000, 5,000, ka ce gashi Malam Yahaya na bayar, a je a siyo, a je a yi photocopy wannan takarda. In an yi a zo a sayar kuɗin a sake juya shi a sa a asusun masallaci. Wannan sai Allah ya baka lada guda biyu. Wannan shine hanyar da za mu bi mu raya addininmu, mu cire talauci da kunci a tsakaninmu da masallatayyanmu. Wallahi ko shaidan ya shigo masallacin nan zai ba shi sha'awa. Me ya jawo? Tsari da gyara. Amma kar mu mance duk abin da muka gani a masallacin nan kuɗi ne ya kawo. Masallatayyanmu a yanzu ne Allah ya ankarar da mu tunanin hanyoyin samun shiga. Da mu muka dogara da kanmu, muka dogara da riƙewa. To yanzu muna fatan Allah ya azurta mu da fikira da tunani. In mun yi wani darasi ko mun yi wani abu, masallaci ta ɗauki nauyin abun ta yaɗa shi ta hannunta, kuɗin ya zama hannun shiga. Idan musulmi bai haka ba, cocina haka suke yi. Ina da aboki a nan Ikeja, za ku ji wani coci ana ce masa Jesus Army, tare muka yi karatu da shi, English ya karanta. Wallahi cocinsa akwai wasu motoci da za ku gani farare suna shiga Ikeja. Ya ce mafiya yawa cocina suke da wannan, suna da gidajen wanka, suna da wajen sai da ruwa, suna da okada okada, kuma suna da hannun jari.
To mu hannun jarinmu muna so Allah ya azurta mu ta hanyar addini.